أعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwan zaka muna daren Asabar, daren 16 ga watan Sha'ban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Maka zuwa Madina shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 18 ga watan uku shekara ta 2022. Insha Allah kuma wannan shine zama mana ƙasar na 20 daidai cikin jirgin karatuka da ake gabatarwa cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Riyadus Salihina na Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadisi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Malam Albani ya gina mana a wannan gari na Zaria don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah i da nufi. Da Allah ka a garkame hundunan nan a banmu da ɗumi a wajen. An fahimta ko? To an ba manta ba, makon da ya gabata mun shiga babu sabar, babban da ke tattauna bayanai game da abin da ya shafi haƙuri, hukuncinsa da wasu matsaloli suke da alaƙa da shi. Mun kan hadisi na ɗaya a babun, za mu tashi hadisi na biyu, inda malam cewa an Abi Sa'idin Sa'ad bin Malik bin Sinan al-Khudri radiyallahu anhuma anna nasan min al-ansar sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama fa'atahum, thumma sa'alu fa'atahum حتى نفد من عند ما عنده, فقال لهم حين أنفق كل شيء بيده: ما يكن عندي من خير فلن أدخره عنكم, ومن يستعفف يعفه الله, ومن يستغني يغنه الله, ومن يتصبر يصبره الله، وما أعطي أحد عطاء خيرا وأوسع من الصبر. متفق عليه. Malici an Abi Sa'idin, an samu wannan hadisi daga Abu Sa'id, sunan shi shine Sa'ad ibn Malik ibn Sinan, ka sunan shi ya ce Al-Khudri, ba Khudri, radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yarda. Ina fatan fahimci wannan abin. Yace anna nasan min al-ansar, wasu jama'a daga cikin Ansarawa, sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sun je sun tambayi manzon Allah tsira da aminci Allah sabata a gare shi, ya ba su, ya ba su, ya ba su. Fa'atahu, sannan suka tambaye shi akwai a hannun, sai ɗauka ya ba su. Sun masa'aluhu, sannan suka sake zuwa suka tambayi manzon Allah, fa'atahum, sai ya ƙara ba su, hatta nafida ma indahu. Haka ake duk sanda suka zo suka tambaye shi abin da yake sai ya ɗauka ya ba su, har sai da kai komai a hannun manzan Allah ya ƙare, ba abin da ɗauka ya ba su. Faƙala lahum, sai manzan Allah ce da su, hina anfaqa kulla shay'in indahu, lokacin da ya ba da dukkan abin da ke hannunsa, shine anfaqa, lokacin ya ciyar ya kyautar, dan kalmar infaq tana da faɗi da wato ya kyautar ya ba su duk abin da ke hannunsa, zama babu komai a hannunsa. A lokacin sai suka tambaye shine sai ce da su: ma yakun indi min khairin falan adakhiru ankum. Ku sani ba zai yi a ce akwai wani abu a tare da ni ba na alkhairi, ko yaya yake, min khairin falan adakhiru ankum, ba zan ɓoye shi in hana ku ba. Matuƙar akwai wani abu na alkhairi ba zan hana ku ba. Yanzu ma dan ce na ce maku ku yi haƙuri, to babu ɗin ne, ba wai rowa ba ce, ba wai na ɓoye ne na hana ku ba.
Wani aiki fa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yayi abin nan, kuma ya zo yana lallashin su. Shikenan sai manzon Allah ya ce wa man yasafif, duk wanda ya ƙoƙarin kame kansa, yu'iffuhu Allah, Allah zai kamar da shi. Al'iffa ta galiban ta fi magana akan abin da ya shafi mata ko kuma cin duke da ba ta halas ba. To duk sanda ka zama kana ƙwarin kame kanka ga matan da ba su halatta a gare ka ba, tun daga kallo har zuwa ga abin da bai dace ba, da kuma haka wajen dukiya wadda ba taka ba kana kamewa ba ka ci haram ba, to fa Allah zai taimake ka wajen nan abin da kai sai cewa man yasta'fif, ista'fafa shine mutum yana ƙoƙari yana trying ya ga ya kare kanshi, ya kame daga mene ya fada abubuwan da ba daidai ba na cin haram ko kuma mu'amala da mata ta fuskar da bai dace ba. To mutum na haka Allah zai kare shi. Kaga wannan yana nuna kenan kai ne zaka fare sai Allah ya maka kenan. Ba zama zaka ce Allah kawai ka addu'a ba, ko ka ce malam ai mana addu'a ba kawai, kamar da yawa suke. Sai mutum zo yana ta sabo sai ya ki daina, bai da niyyar canzawa, amma sai ya samu malami ya ce malam ai mana addu'a. To kai ne zaka fara yi tukuna ka fa Allah ga zuciyarka da gaske ne. Wa man yastagni, duk wanda ya nemi wadatuwa ta wacenya, na farko ya je yana neman arziki a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Ina fatan fahimta. Yana ga cin istigna shine ka fita ka nema. Ina fatan fahimci wannan abu. Istigna shine wadatuwa da abin da Allah baka koya yake. Jallabiya Allah baka arzikinta kawai, to kai ta wanke ta kana sawa. Kai ga wani sa wata fallele shadda ko wani yadi mai tsada, ka ji ka ce da Allah an cire wannan a ba mu. Kaga baka is Allah ya baka abin da aka wadata da shi. Dukkanmu idan da za mu yi wani za mu ga Allah ya rufa mana asiri. Sau dukkanmu za ga akwai gwargwadon abin da Allah ya maka, ba sai ka je ka roƙi kayan wani ba. To man yastagni, duk wanda ya nuna ringa ƙoƙarin wadatuwa da abin da Allah ya bashi, ya ringa neman wadata ta hanyar tashi nema, yughnihi Allah, kuma Allah zai wadatar da shi din shi ma. Kun ji akan ce ayi wai aure yana zama hanyar arziki ko? Kun san dalilin sa aure ke zama hanyar arziki? Eh? Inda kai kaɗai ne malam bici, in safiya ta me za ka yi? Sai ka ja bargo kai kuma kai baccinka, ko ba ka ba ne ba? Rana ta tashi kana da ₦150 tashi ka kaje wajen mai wani ka ci ka ƙoshi. Amma da ka ɗauko ƴan wani ka ajiye a gidanka, idan gari wa idan Allah zai wancan baccin? To kun jin da aure ke zama, dole za ka tashi kai dole ka fita, ko ba ka da aikin sai ka ɗan fita ka ga kai haka ne, kai haka ne. Kana karawa sai wani ce aga kuɗin ka dama da kake bi na lokaci kaza, ko kuma ga wata harka, sai ka an ɗan samu ka zo gida kana tunƙaho ka ɗan abin nan. Ina fatan fahimta. Shi sa Malam Albani wajen fassara ayan zalika adana Allah ta'ulu yake cewa abin da ake nufi shine yawan aure yana ga cin hanyar gujewa fatara da talauci. Ina fatan fahimta. Wani tafsiri dogo da Malam Albani wannan aya din. Kaga sabanin abin da ya zauna kwakwalen mu yanzu mu kuma shine da 'ya'ya da mata mun ɗauka su jidali ne yanzu. Abin da muka ɗauka su ne source na fatara. Shi ku Albani da fasai ne cewa source ne na arziki su kuma na abubuwa ɗin. Kuma haka ne gaskiya, kowanne da arzikin shi ke zuwa malam. Ba wanda ke cin na wani. Malam bici, akwai wanda ke cin arzikin wani? Ko akwai? Billahi wanda ya ci arzikin kai wanda Allah rubuta maka. To kowa a shi da nashi ke zuwa. Inda za gane arzikin ko na Allah ne, Allah ke rabawa. Shine kan uban sai ka faɗi ka mutu. Sai su fara rayuwa, sai su fasa rayuwa, sai su fasa sa kaya, za su rayu. To ka gani? Allah samu dace. To man yastagni, duk wanda ya nemi wadatuwa to Allah zai wadata shi. Don haka ya ku matasa, ya ku ustazai, ku tashi ku nemi wadata wajen Allah. Kar ku yadda zuciyarku ta mutu ku ringa roƙon mutane. In ba ka da haƙuri, shi ka haƙura, Ka ɗan samu man shafa wanka kawai, ka ɗan sha ruwa, ka je ka ɗan kwaskwari ma ka shafa kan ma a gane kana cikin matsala. Haka ake daurewa zuciya, ka daure ka je ka ɗan wasu abubuwa ka san da za ka yi malam. Ba a so ka ringa kai kuka kya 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 wani abin. Ina ba ta fahimta. Yawwa, sai ce wa man yatasabbar, duk mutumin da ke ƙoƙarin haƙuri, ya tasabbara, yana wani ƙoƙari, yana ƙoƙari da juriya, ko da mutum ne mai hasala, mai fushi, amma sai yana training ɗin zuciyar shi akan mene? Ya ringa haƙuri. To yusabbiruhu Allah, Allah zai mai da shi mai haƙuri ɗin. Annabi ya ce wa ma udiya ahadun ata'an, ba a taɓa ba wani wata kyauta ba. Wa ma udiya ahadun ata'an, ba a taɓa ba wani wata kyauta ba, khairan wa awsa min sabar, wadda ta fi alkhairi, ta fi faɗi fiye da a baka haƙuri. Ba wata kyauta da za a baka mai yalwa, mai alkhairi, in Allah sa ka zama mai haƙuri. In Allah baka haƙuri ka ci nasara. Shi ne Bahaushe ke cewa mai haƙuri yana dafa dutse sha romansa. Ina fatan fahimta. Duk abin da haƙuri ya shiga a cikinsa sai ya ga bayan shi. Duk wani abu da ka tinkara sai ka ga bayansa. Ba har da hadisi ne da wahala ba. To don ka sa juriya, ka dage kana yi, ka haƙura, kana ta yi, kana ta yi, ba daɗi, kana gajiya, kana abin nan, wata sai ka ji kana kawo hadisan da ka ana ta mamaki ke da ka sa haƙuri. Ina fatan fahimta. Kana ganin gidanka ba kuɗi ba ce fa ne, daloli kuɗi suna wuce accounts, haƙuri sa sai ka kasa ɗaukar mutane kayan dukiyar mutane. Ina fatan fahimta. So haƙuri ba inda ba shi a cikin rayuwar mutane. Shi yasa idan Allah baka haƙuri ka samu rabo. Da haka ɗan uwa kakkai da cin ka zama cikin masu ai ni ban da haƙuri, ko tari haka ya ganni. To ai ba abin arziki kake faɗa ba, ko ba haka ba? Ko sa akwai faɗin haka ko? A wai shi ko tari, ka san tari in ya zo bai tsaya ba. To wai ko tari ma kai saboda rashin haƙuri. Ayya ustaza kai kuka. Ka rasa alkhairi da yawa, Allah ya kiyaye. To wannan babi hadisi ne yana kantar da mu cewa haƙuri ana kwaikwayon shi kenan, ana ƙoƙarin samun shi ko baka da shi, a ringa danne zuciya. An fahimci karatun ko? Malin cewa an Abi Yahya Suhaib bin Sinan radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Daga Abu Yahya Suhaib ibn Sinan ar-Rumi, Allah ƙara masa yadda, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce ajaban li amri mu'min, akwai mamaki cikin lamarin mumini. Inna amrahu kullahu lahu khair, al'amarinsa dukkan shi alkhairi ne a gare shi mumini. Dukkan lamarin mumini yana koma zama alkhairi akan shi. Amma ka ja layi, annabi ce mumini mai imani ake magana. Sai ce walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda ke wannan in ba mumini ba. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda ke da wannan ba mumini ba. In asabatu sarra, idan farin ciki shine sarra, yalwa ta same shi, shakara sai gode wa Allah, fa kana khairan lahu, sai zama wannan farin ciki da wannan yalwa da alkhairi ya zama masa alkhairi. Ina fatan fahimta. Wa in asabatu darra, idan kuma ta cuta ko damuwa ta same shi, sabar sai ja baki sai haƙure jure, fa kana khairan lahu, shi ma sai zama masa alkhairi. Wa ke don nan ba mumini ba? Ka ɗauki arna ka kwatanta suka gani, idan farin ciki ya same su me suke yi? Fati. Ko ba haka ake ba? In an farin ciki ya same su suke yi fati, a sha giya, a sha wiwi, a yi zina. Ko ba haka ake arna suke ba? Amma mumini idan alkhairi ya same shi me yake yi? Sai ya gode wa Allah. An ce ka ci JAMB ɗinka ta fito 350, sai kai mai ce alhamdulillah, wani sai ya faɗi godiya ga Allah Maɗaukakin sarki. Mumini kenan. Amma kafiri fa sai ce ke ihu. Ko ba haka ba ne? To walaysa zalika illa lil mu'min. To idan kun bala'i ya faru da mumini me yake yi? Sai ce inna lillahi, haka za haka Allah ya kaddara. Ta ana cewa yi haƙuri, ce babu komai, haka Allah kaddara, ai babu komai, mu musulmai ne, ba matsala insha Allah.
Allah dai samu ƙarshen abin lafiya. Haka za ga mumini yake. Amma arne ne fa ya ce ce na wawo a ɗaya haka ta abin nan. Eh, nan ya faɗi nan haka a taro shi nan wajen ya yi can a ɗebo shi haka, ko ba gaske yi ba. Walai to amma fa kaga wanda ba mumini ba a cikin mu shi ma sai ga ya saki wannan ya kama wata hanya ta arna. Amma in dai mumini ne, billahi lazi bai kuciya daga wannan abin. Shi yasa gwargwadon imanin ka gwargwadon zaka ga ɗaukan nauyin matsalolin yadda aka gode wa Allah, gwargwadon yawan godiyar kama da ga Allah, da gwargwadon imaninka da saninka da Allah Maɗaukakin sarki. Ina fata an fahimci wannan abu. Iya jurewa musiba da gwargwadon imaninka da yadda da Allah Maɗaukakin sarki. Ba ganin sai kana tausaya mana ka ga wannan cin ga ya kamata ruɗe sai gan shi tsaf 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 malam ba ruwan shi. Ka je irin ƙauyuka mu cikin garkan Zaria da dattawa mu sai ga mutum bai da komai amma cikin kamala. Ya yi wanka ya sa far alawan shi ya fito bakin hanya zauna ya ta tasbihi abin shi, kuma ba komai ba abinci a gidan shi ma, amma hankalin shi a natse. Wannan sai imani malam. Amma kaga 'yan zamani da ba su da imani sosai, sai a shiga cultism, a shiga atheism, a shiga wane ne, wani sai an yi kuɗi an zauna lafiya, kuma babu kwanciyar hankali a wayannan kuɗaɗen. Ba haka ba ne ba? وعن انس بن مالك رضي الله عنه قال لما ثقل النبي صلى الله عليه وسلم. انس بن مالك الله ƙara masa da ya ce yayin da manzon Allah ya da aminci Allah su tabbata gare shi yayi nauyi, shine thaqulan nabiyyu, lokacin da jikin manzon Allah ya nauyi, ma'ana rashin lafiyar da ya rasu a cikin ta. To mu kan ce jikin yayi zafi, mu da Hausa mu ce jikin yayi zafi ko? To sai su ce saqula, jikin yayi zafi kenan da Hausan mu. Sai ta ce ja'alaita gashahul karbu, sai damuwa ta ringa sa manzan Allah ya ringa suma sakamakon wannan. Ina fatan fahimta. Ya ta kashi alkarbu shine mene? Shine damuwa. To sai ta ringa sumar da manzala, ma'ana shiddatul waja, tsananin ciwo sai ringa sa manzan Allah har suma yake yi. Abin da yasa an kanta ba cewa shi manzan Allah annabawa ana ninka masu wahalhalun dalladan sai ninku. Da haka yadda manzan Allah ke ciwo ba kamar da muke ba ne, kamar da mutum biyu ke a cikinmu ne. To shi kenan faƙalat Fatimatu radiyallahu anha, sai na Fatima Allah ƙara mata da ta ce wa karɓa abata, wayyo damuwa ko kuma tsananin ciwon da babai ke ciki. Wato wannan kalma ce a cikin larabci, usulubi ne irin na nuna tawajju, damuwa, cewa wayyo ciwon baba. An fahimta? Shine karɓa abata, wayyo asal wannan damuwa da baba ke ciki. Faƙala, da annabi ya ji ta sai ce da ita laisa ala abiki karbun ba'adal yau, daga yau ba wani bakin ciki, ba wata damuwa, ba wani ciwo akan babanki, an gama kenan. Ita bai za ta tsammana ya warke kenan ko ba haka ba? Yawwa. To amma in ta tuna tun farko dama ya raɗa mata cewa ya kusa tafiya fa. Ina fatan fahimta. Fatimatu radiyallahu anha ai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce kaɗai ta rage ƴaƴansa wanda da sai bari a bayan ƙasa. Ina fatan fahimci wannan abun. Ko manzon Allah yana son ta hatta tafiya ta irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi sa manzon Allah na ji da ita sosai sosai fiye da kake tsammani. In ta zo gida har tashi yake taro ta. Ina fatan fahimta ce a Fatima bismillah kamo ta zo zaunar da ita, a yi wasa da abin nan, a yi fira haka ga ana dariya haka nan. Allah samu dace. To Allah ƙara mata. Amma mu Ahlus sunna muna da bambanci da 'yan shi'a a wannan matsalar. Kun ga girman mutum bai sa mu ɗauki haƙƙin Allah ko mu bashi haƙƙin da ya wuce nashi mu bashi. Dukkan mu nan muna sanna na Fatima. Ko akwai marasa na Fatima mu gani? Eh? Sai mu ce a jefe shi da takalmi waje dan ba namu ba ne. Dukkan muna sana na Fatima kuma so da gaske fa, so na zuci muna ƙaunarta saboda mene? Saboda ƴan gidan annabinmu ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da haka muna ƙaunana na Fatima ƙwarai da gaske. Da haka ma sunayenmu da iyayenmu da matanmu duk Fatima Fatima da yawa yana da yawa. Ni ma ƴata ta fari, haihuwar da ni fari a duniya sunanta Fatima.
Kuma Allah yana sani ban sa Fadima dan wata yayata ko innata ko saboda waccan Fadima na sa haka. Yanzu kuma wani sai zo wani dan sha sai ce wai ni ba na son Fadima. Wataƙila kuma ka tambayi babanka da ya sa waye ka Fadima ko ƙanwarka. Ƙarshen saboda na Fadima ne. Ina fatan fahimci wannan abun. So amma ba za mu ce na Fadima kaza an mata wahayi ko an mata kaza mu ɗauko su karamce mu zuba mata ba. Duka waɗannan mutanen Allah ya ba su kima da ba sai an masa kama kama za su yi daraja ba. Kasancewa ta kaɗai 'yar gidan manzon Allah ishe ta daraja. Ina fatan fahimci wannan abun. To sannan kuma yadda muke son Fadima muna son sauran 'ya'yan manzon Allah, sai dai yadda manzon Allah ya nuna fifikon so shi akan Fadima mu haka muka fi son su. Dan duk inda manzon Allah kaɗan ma nan muke yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Haka muke son Zainab, Ummu Kulsum, da duka muna son 'ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma nassin Qur'ani ya nuna mana dama 'ya'yan manzon Allah ba mace ɗaya bace. Dan annabi Allah yana cewa ya annabi qul li azwajika, ya annabi ka ce matanka, kaga ba mace ɗaya ba kenan, zaka annabi ba mace ɗaya gare shi ba. Sai ce mene? Wa banatika. Banatu kuma jam'i ne na mene? Bintu. Da haka manzo Allah ba ƴa ɗaya gare shi ba, ƴaƴa mata gare shi. Kuma duka Allah ya address ɗinsa cikin Qur'ani. Da haka duka ƴaƴan manzon Allah muna son su, haka duka matan manzon Allah muna ƙaunar su, dukkan su mutanen kirki ne. To shine sai yake cewa annabi yake cewa laisa ala abiki karbun ba'da yawm, ba sauran damuwa akan babanki bayan yau. Falamma mata, lokacin da manzon Allah ya rasu, kun fahimta? To in ka iya Hausa sosai in ka zo fassara falamma mata, kai ba ka ce lokacin da ya mutu ba, a Hausa kenan fa. Amma a Larabci mata mata ne. Me yasa? Saboda shi Bahaushe kan ne yake mutuwa kaman wata akan danganta ga wani mara kima ne. Kun gane ko? To in ana so a kimanta wanda ya mutu sai a ce mene? Wanda ya rasu. Ina fata an fahimci abin nan. Allah ya kan Bahaushe. Kaga akwai li'irabi a cikin maganar shi kenan shi ma. Sai ta ce, qala ta ce ya abata, wayyo baba, ajaba rabban da'a, ya amsa ubangijin shi da ya kira shi. Ma'ana ya ansa kiran Ubangiji. Fatima tana da imani kenan, ta samu tarbiyya, ta san cewa Allah ke kashi ya kirayawa. Sai ce ya abata, ta ce ya baba, jannatul firdausi ma'awa, aljannar firdausi ce makaumarsa. Ya abata, ya baba, ila Jibril ah, ba inda mu kai kukan mutuwar mu ko shela mutuwa shine annayu, sai zuwa ga abokin shi mala'ika Jibrilu, shine ila Jibrila nan ahu, zuwa ga mala'ika Jibrilu za mu kai shela ko sanarwar mutuwar shi baba kenan. Wannan in kullu da statement din duk irin abu ne na damuwa. Mahaifiyarta ta rasu tun a Maka, gashi babanta ya zuwa rasu, ga ba kanne balle ta na yayi, shi ya rage mata a hannu. Yau gashi ya rasu, dole shiga cikin wani ne, mace ce kuma da ɗabi'a kuma ta mace. Shi ne ta ce aka ce falan ma dofina, lokacin da aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qalat Fatimatu radiyallahu anha, sai Fatima Allah ƙara mata da ta ce atabat anfusukum an tafu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turab, yanzu ku ranku yi muku daɗi kenan ku watsa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙasa, shine atabat. Kun fahimta dukan akwai hamza a naku ko? Atabat anfusukum, yanzu ranku yi muku daɗi kenan an tahathu ala rasulillahi, ku watsa ƙasa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana yi muku daɗi ku binne shi. Wannan duk damuwa ce na Fatima. In ba haka ba to yake Fatima za a bar annabi ne kenan, ba za a binne shi ba? Ya za a yi? Ko za a mai katako ne? Shi dai manzon Allah ya karantar da jana'iza ga yadda za a yi, ga kaza ga kaza. Su sabon manzon Allah sun yi abin da Allah ya sa su, sun yi abin da baban nata ya karantar da su. Ina fata an fahimci wannan abin, tare da mijinta da baffanta kuma shine Abbas dan Abdul Muttalib da sauransu. Allah samu dace. To me yasa malaka wannan hadisi a nan wajen? Shine irin waɗannan ƴan kalmomi na damuwa, shin suna kore haƙuri a ce wannan bai haƙuri ba, bai da ƙaddara ba, ko ba sa korewa? A zahiri shine wannan ba sa korewa. Jin ciwon abin da ya faru da kai, in dai ba kai wani magana ta fushi da Allah ba, wannan bai kore mene haƙuri a tare da kai.
Kuma duk ɗan adam dama a ɗabi'a shine aka yi abin damuwa zai damu. Malikin Abi Zaidin Usama bin Zaid bin Haritha maula Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, daga baban Zaid Usama dan Zaid dan maula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kala yake cewa wa hibbihi wa bin hibbihi, wanda yake wato masoyin manzan Allah dan masoyin manzan Allah, ma'ana hibbihi shi Usama ma'ana manzan Allah na san shi, ibn hibbihi kuma dan wanda manzan Allah ke so, wato dan gata ne dan lele ne a gidan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Radiyallahu anhu ma Allah ƙara masa yarda, qala ce arsalat bintun nabi sallallahu alaihi wasallama, yar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ta aiko zuwa gare shi, inna ibni qad uhtidira, lallai ɗana mutuwa ta iso mashi. Ma'ana uhtidira wannan bina'u ala malami sama fa'iluhu ne, amma da Hausa sai ka fassara shi lil ma'lum, tun da ba mu da irin wannan uslubi a Hausa, shine inna ibni qad uhtidira. In ka ce za ka fassara ka ce ɗana an halarto mashi, kaga Hausa ba ta fita ba. Amma ka ce ɗana mutuwa ta halarto mashi, ko sai ce to fashhadna, ta ce manzan Allah ka ziyarce mu, shine fashhadna, ka halarce mu, ka zo inda muke. Fa arsala yuqri salama, sai annabi ya aika yana gaishe ta, wa yaqulu, yana kuma cewa inna lillahi ma akhadh, lalle abin da Allah ya ansa dama nashi ne, wa lahu ma ata, abin da bayar dama nashi ne, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, komai a wajen shi na gudana da wani lokaci da ya sanya masa ne. Faltasbir, cewa ki yi haƙuri, walta ta haƙuri kuma ta nemi lada a wajen Allah na wannan masifar nata. Fa arsalat ilai, sai ta sake aika wajen manzan Allah, to qusimu alaihi la ya'tiyannaha, tana rantse mai wallahi baba sai ka zo, yaron zai mutu baka zo ba, dan ji kalle. Ina fata mun fahimta. Wannan yana cewa akwai yanayi mai kyau tsakaninta da mahaifin kenan, akwai fahimta sosai ko. Shine sai yake cewa faqama wa ma'ahu Sa'ad bin Ubada wa Mu'adh bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Thabit wa rijalun. Sai manzon Allah ya miƙe, a tare da shi akwai Ubada da Mu'adh da Ubay da Zaidu, kai da wasu mazaje ma suka raka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gidan. Farufiya ila rasul sallallahu alaihi as-sabiya, sai aka miƙo manzon Allah dan yaro din. Fa aqadahu fi hijrihi, sai manzon Allah ya zauna da yaron akan cinyarsa. Hijir shine cinya. Aqadahu ay ajlasahu, ya zauna da shi akan cinyarsa. Wa nafsuhu taqaqau, ran wannan yaro yana kadawa zai fata, shine taqaqau, yana kadawa. Fa fadat aynahu, sai idanuwan manzan Allah biyu suka zubar da hawaye, shine fada, suka kwararar da hawaye. Fa qala Sa'adu, sai sa dan Ubada yake cewa ya Rasulullahi, manzan Allah, ma hadha, wannan ko menene haka ya Rasulullahi? Ka ce mana babu kyau kukan mutuwa, kuma gashi kai. A wata rata Abraham sai da ya faɗa, Abraham dan ya Rasulullahi, ka ce babu kyau ko mutuwa, kuma ka gashi kana yi. Me bayanin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ina fata an fahimta. To ka ce babu kyau kukan mutuwa, kai kuma manzon Allah gashi kana yi. To mu tsaya mu gani ko ina muke. Yawwa. Fafadat ainahu, sai idanun manzon Allah suka zubar da hawaye. Sai Sa'ad dan sai uba wannan Sa'ad yake ci manzon Allah, to manzon Allah wannan menene? Sai ce hadihi rahmatun ja'alaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadihi, wannan wata rahama ce Allah madaukakin sarki da sanya a zakatan wasu bayinsa. Ma'ana tausayi ne, ba wai rashin haƙuri ba ne, domin wancan annabi ya hana ne saboda yana kora haƙuri, amma yanzu tausayi ne da Allah ya sa a zuciya, shi sa ga ina kuka. Sai annabi yake cewa inna ma yarhamullahu min ibadihi ruhama, Allah kaɗai yana jin tausayin bayinsa ne masu tausayi. Ma'ana kaɗai bayinsa masu tausayi su Allah ke tausayawa. In kana da tausayi Allah zai tausaya maka, in baka tausayi shikenan ka ci buce ta ƙi kashi, Allah kyauta. Muttafaqun alai, wannan hadisi Bukhari Muslim sun fitar da shi. Malai ce wa ma'ana taqaqau, ma'anar taqaqau da zo a larabcin shine ta taharraku wa tattaribu, tana motsawa, ran yana motsawa yana rawa. To kun ga wajen Hausa ma sai ku lura, su a larabci rai mece ce? Mace ne. Mu a Hausa kuma fa rai menene? Namiji ne. To duk sai mun lura. Ina fatan fahimtar. Kaga da mace ta taharraku sai mu ce yana kadawa, in ka ce tana kada to sai ka bawa da Bahaushe. Wa an Suhaibin radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala ka kai ka kai.
Ashe wannan dogon karatu ne ko minti 1 da ke sai dai mu haƙura ko? To kaga da awa 1 ne ko minti 45, a wannan 15 za mu gama da wannan. Na'am. Na'am.
Wai tsakanin gaskiya da haƙuri ya suke ne?
Kowanne akwai babin shi. Gaskiya a cikin ɗabi'u, a ɗabi'u babu mene, babu abin da ya fi gaskiya a cikin ɗabi'u a daraja, a girma. Kun fahimta? A ce wani mai gaskiya ne, to a cikin ɗabi'u da mutane ke siffantuwa da su ba irin mene, ba irin ita gaskiya. Ina fatan fahimta. A cikin abubuwa da suke bijiro wa mutane kuma ba irin haƙuri. Shi haƙuri kamar da gaya maka abu ne da yake shiga cikin ɓangarori daban. Kaga haƙuri yana aiki akan gaskiya, domin gaskiya sai da haƙuri za ta yiwu. Ita kaman kayan makamashi ne, shi haƙuri kaman kayan aiki ne ga dukkan ɓangarorin abubuwa na rayuwa. Yawwa, insha Allah. Wa alaikum salam. Ina? Eh. Na'am. Eh. A'a, sanda aka aika manzon Allah ne faɗi wannan, ba wai sai da ya zo ba. Kaka manta ta ce mashi ne ɗanta mutuwa ta halarto mashi, kaga bai da tabbacin ma zai ji same, sai nuna mata haka za ta yi. Da haka malamai suka ce wani ɗin shi fi dacewa, lafazin fi dacewa ai da amfani da su wajen ta'aziyya kenan, insha Allah. To Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya, wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahaytana, waj'alhu al-waritha minna, waj'al tharana ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا رحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.